Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da miƙa ragamar jagorancin ƙasar nan ga mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo. Shugaban ya shaida haka ne a yayin ganawa da manema labarai jin kaɗan kafin tashinsa daga Abuja zuwa birnin London na ƙasar Birtaniya domin duba lafiyarsa. Karo na biyu kenan da shugaban Najeriya ke miƙa mataimakin nasa ragamar jagorancin ƙasar nan sakamakon balaguran da zai yi tun bayan da suka hau kujerar shugabanci a shekarar 2015. Tun da fari an shirya shugaban zai yi balaguran ne daga birnin Nairobi ƙasar Kenya bayan da ya halarci shirin kula da muhalli na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai kakakinsa Malam Garba Shehu ya sanar da sauya lokacin ne ya fiye zuwa wato zuwa ranar Lahadi. Ana da sa ran shugaban ƙasar zai komo gida nan Najeriya da nan da makonni 2. To a nan kuma tsohon shugaban ƙasar nan Olusegun Obasanjo ya ce yawancin 'yan siyasar da ke neman kujerar shugabancin ƙasar nan a zaɓe mai zuwa ta shekarar 2023 kamata ya su kasance a garkame a gidan yari. Obasanjo ya bayyana hakan ne sa'ilin da yake jawabi a wurin bikin cikarsa shekaru 85 da haihuwa a birnin Abeokutan jihar Ogun. Tsohon shugaban ƙasar da ya ƙi bayyana sunayen iri-irin mutanen da yake nufi ya ce miyagu ba za su riƙa yawo cikin walwala ba idan har hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa sun yi aikinsu yadda ya kamata tare da samun goyon bayan ɓangaren shari'a. Yanzu haka dai waɗanda ke kan gaba a tsakanin waɗanda suka bayyana aniyar neman hawa kujerar shugabancin ƙasar nan a zaɓe mai zuwa sun haɗa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon gwamnan Lagos Bola Ahmed Tinubu da kuma tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Bukola Saraki. Bikin na zagayewar ranar haihuwar tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya samu halartar manyan baƙi, cikinsu kuwa da shugabar hukumar kasuwanci ta duniya WTO Dr. Ngozi Okonjo-Iweala da kuma shugaban bankin raya ƙasashen nahiyar Afirka AfDB Dr. Akinwumi Adesina. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda wani ɗan sanda mai suna Sajan Bello ya harbe takwarorinsa jami'an 'yan sanda na tafi da gidanka ko kuma 'yan sandan kwantar da tarzoma guda shida a birnin Maiduguri jihar Borno. Lamarin ya faru ne a cikin rukunin gidajen kwalejin 'yan sanda da ke cikin shalkwatar 'yan sandan jihar Borno a birnin na Maiduguri. Wani babban jami'in 'yan sanda ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa halin yanzu jami'in na tsare a hukumar binciken manyan laifuffuka. Wata majiya daga dangin jami'in ta ce ɗan sandan ya samu rashin fahimta da matarsa, inda makwabta suka yi ƙoƙarin shiga tsakani amma ya ƙi sauraron kowa, abin da ya sanya matar ta bar gidan. Ana ƙoƙarin sasanta rikicin ne kuma ya fara harbi yana barazanar kashe kowa, inda ya harbi sirikinsa ya kuma kashe jami'an 'yan sanda shida, wasu biyu kuma suna karɓar kulawa a asibitin ƙwararru. To har yanzu dai muna Barnan, inda wata sabuwar ƙididdiga akan ta'addanci a duniya ta nuna cewa Najeriya ta koma matsayi na shida a tsakanin ƙasashen da ke kan gaba wajen fama da matsalar hare-haren ta'addanci. Ci gaban da ƙididdigar ta alakanta da nasarar da Najeriya ke samu a yaƙin da take yi da mayaƙan Boko Haram. A baya dai Najeriya ce ta huɗu a duniya wajen fama da ta'addanci, matsayin da ta kasance a kai tun shekarar 2017. Ƙididdigar da wata cibiyar bincike akan tattalin arziki da zaman lafiya mai zaman kanta mai suna IEP ta wallafa ta nuna cewa Najeriya da Siriya da Somaliya, wato da kuma Somaliya ke ne kawai cikin ƙasashe 10 da suka fi fama da ta'addanci a duniya suka samu ci gaba wajen rage girman matsalar daga shekarar 2020 zuwa 2021. Rahoton ya ce an samu raguwar mace-mace masu alaƙa da ta'addanci a Najeriya da aƙalla kaso 72 cikin 100, tare da danganta hakan da mutuwar shugaban Boko Haram Abubakar Shekau da kuma ƙoƙarin gwamnatin ƙasar nan na fatattakar ƙungiyar. A jimlata dai wannan rahoto ya nuna cewa rasa rayukan da mutane ke yi a Najeriya a dalilin ta'addanci ya ragu zuwa adadin 448 a shekarar 2021, mataki mafi karanci tun cikin shekarar 2011. Yawan waɗanda suka mutu sakamakon ta'addancin Boko Haram ya ragu da kusan rabi a shekarar da ta gabata, sai dai adadin hare-haren ta'addanci ya ƙaru da kaso 49 cikin 100 A tsakanin shekarar 2020 zuwa 2021, kaso 36 na hare-haren ƙungiyar ISWAP ce ke ɗaukar alhakin kaiwa, kaso 6 cikin 100 kuma, wato kaso 8 cikin 100 kuma na ƙungiyar Boko Haram ne, a yayin da kuma kaso 44 ba a danganta su da wata ƙungiya. To har yanzu ba mu fita daga Borno ba, inda gwamna Baba Gana Umara Zulum na jihar Borno ya yi alkawalin cewa 'yan gudun hijirar mai Malam Fatori za su koma garinsu kafin fara azumin watan Ramadan. Gwamnan ya shaida haka ne bayan ziyarar gani da ido da tantance ayyukan jin kai da ya kai karo, wato da ya kai a yankin karo na huɗu a garin Malam Fatori a ranar Lahadi, kamar yadda sanarwar da gwamnatin Borno ta fitar ta bayyana. Iyalai 500 insha Allahu za su isa kafin azumin Ramadan. Wannan ne lokaci da ya dace a mayar da su gidajensu na asali a cikin aminci da mutunci kafin damuna, a cewar Zulum. A cewar sanarwar, gwamnan ya bayyana cewa za a tallafa kowanne daga cikin waɗanda aka dawo da su gida kuɗi da wato da kuɗi naira 100,000 a wani ɓangare na shirin sake raya al'umma. Sanarwar ta ce za a sake tsugunar da mutane da suka yi gudun hijira kuma suke zaune a garuruwan Bosso da Difa da ke kan iyakan Nijar tun cikin shekarar 2014 da suka tsere hare-hare a ƙananan hukumomi 10 na arewacin Borno a matsuguni na wucin gadi. Babban jami'in ɗan sanda Abba Kyari da wasu mutum shida da ake tuhuma da safarar hodar Iblis sun ita wata babbar kotun da ke Abuja domin fara shari'arsu akan laifin da ake tuhumarsu da aikatawa. Hukumar NDLEA mai yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi ce ta shigar da ƙara a ranar 28 ga watan Fabrairu, tana tuhumarsa da safara da kuma yin cinikin hodar Iblis. Jami'an tsaro ɗauke da makamai ne suka kai Abba Kyari da waɗanda ake tuhumarsu da aikata laifin tare da shi kotun da misalin ƙarfe 8:12 na safiyar ranar Litinin ɗin nan cikin wata bakar motar bas samfurin Hiace. Sauran mutanen da ake tuhumar da aikata laifin tare da Abba Kyari sun hada da Sunday John Buba, mataimakin kwamishinan 'yan sanda, da Bawa James, mataimakin sufuritandan 'yan sanda, da Simon Agrigba da kuma John Nuhu, waɗanda dukkaninsu sufetan 'yan sanda ne. Sauran mutanen sun hada da Chibunna Patrick da Omebe da Emeka Alphonsus Ezenwane. Dukkanin mutanen sun musanta aikata laifin da aka karanto musu a kotu. A nan kuma, 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar Ukraine na neman agajin gwamnatin ƙasar nan domin su komo gida sakamakon yadda yaƙin ke ƙara ƙazancewa tsakanin Rasha da Ukraine. Wani bidiyo da ya bullo a shafukan sada zumunta ya nuna dandazon ɗalibai na ife-ifen neman taimako suna cewa "We want to go home", ko kuma "Muna so mu koma gida." Matasan, waɗanda suka ce ɗalibai ne a jami'ar Sumy, sun ce yanzu haka ba su da ruwan sha, babu lantarki, sa'an nan abincinsu ya kusa ƙarewa. "Yanzu mun kwana kusan 3 ba mu yi wanka ba," in ji wata ɗaliba da ta yi magana a faifan bidiyon. Waɗannan koke-koken nasu na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin ƙasar nan suka ce sun fara tattaunawa da wasu ƙasashen Turai domin ganin ɗaliban ƙasar sun ci gaba da karatu a can bayan tserewa yaƙi a Ukraine. A wani ɓangare kuma, ɗaliban da suka dawo gida da aka tuntuɓe su da manema labarai suka tuntuɓe su sun shaida cewa yadda abokansu suka saura a Ukraine ake cewa su bayar da sama da dala 1,000 kafin su fice zuwa ƙasashe makwabta. To dangane da wannan batu, gwamnatin Romania ta yi tayin baiwa ɗaliban Najeriya damar ci gaba da karatun nasu a jami'o'in ƙasar ta bayan da suka tsere daga Ukraine sakamakon yaƙin da ake fafatawa a can. A cewar ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, babban sakatare a ma'aikatar Gabriel Aduda ya ce ministan ilimi na Romania, wanda wacce makwabciyar Ukraine ce, shine ya bayyana hakan. Mr. Aduda ya kara da cewa yanzu haka suna tattaunawa da sauran makwabtan ƙasashe irin su Poland da Hungary da Girka domin su masu baiwa ɗalibai 'yan Najeriya irin wannan damar. 'Yan Najeriya kusan 2,000 ne aka tabbatar sun tsallaka ƙasashe makwabtan Ukraine a yunkurinsu na samun mafaka daga yaƙin da ake fafatawa, wato aka fara fafatawa tun a ranar 24 ga watan Fabrairun da muke, wato da muka yi bankwana da shi. Tuni dai aka kwaso kaso Wato kusan 'yan Najeriya kusan mutum 1,000, amma har yanzu akwai ɗalibai a yankin Sumy na ƙasar Ukraine da ke neman tallafin gwamnati domin su dawo gida. To har yanzu muna kan wannan batu, inda dukkanin mayaƙan sa kan daga nahiyar Afirka da ke son taimakawa ƙasar Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha zai biya aƙalla dala 1,000 na visa da tikitin jirgin sama gabanin samun damar iya kaiwa ɗauki, wato iya kai ɗauki. Jaridar Punch ta ruwaito ofishin jakadancin Ukraine a Najeriya na sanar da hakan ga dandazon 'yan Najeriya da suka taru a harabarsa da ke Abuja domin shiga sahun mayaƙan sa kai da za su taimaka wa ƙasar a yaƙi da take da Rasha. Babban sakatare a ofishin jakadancin na Ukraine, Mr. Bohdan Soltys, ya tabbatar da cewa dukkanin ɗan Najeriya da ke son shiga yanki wato yaƙin dole sai yana da horon soja. Haka zalika sai ya biya dala 1,000, daidai da kusan nairar Najeriya 500,000. Tuni dai wasu 'yan Najeriya suka fara janyewa daga yunkurin kai ɗauke ƙasar ta Ukraine, a cewar jaridar, saboda yawan kuɗin da aka buƙata kafin kai wannan gudunmuwa, wato kafin samun damar kai wannan gudunmuwa. To nan kuma uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari ta tofa albarkacin bakinta akan cece-kucen da ake yi a ƙasar nan sakamakon yin watsi da dokokin da ka iya baiwa mata damar samun kaso 35 cikin 100 na kujerun siyasa. A wata makala da ta raba manema labarai ta yanar gizo, Aisha Buhari ta bayyana baƙin cikinta tare da nuna alhini akan abin da ta kira da rashin adalci daga ɓangaren 'yan majalisar dokokin ƙasar nan. To sai dai ƙwararru a fannin siyasa na cewa abin da mata ke nema ba haka demokuraɗiyyar ta gada ba. Sanarwar da Majalisar Dokokin Najeriya ta zartas a kan sha'anin takarar mata a kundin tsarin mulkin da majalisar ta yi wa gyaran fuska ta ci gaba da fuskantar Allah wadai daga masu ruwa da tsaki a Najeriya, a ciki har da uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari. A wata takardar bayani, Aisha Buhari ta ce 'yan majalisar dokokin ba su yi amfani da dattako wajen fuskantar koke-koken matan ba. Aisha ta ce matakin bai yi wa mata daɗi ba, asali ma ganin yadda ita ma matar mataimakin shugaban ƙasa Dolapo Osinbajo suka nuna goyon bayansu ga dokar, ya kamata 'yan majalisa su dube su da idon rahama su amince da wasu ɓangarori na dokar. Aisha Buhari ta ce za su sake zage damtse wajen tuntuɓa da yi wa dokar gyara ta yadda za ta samu karɓuwa a zaurukan majalisun ƙasar nan a nan gaba. A nan kuma shirin namu zai dakata. Alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa farashin gangar mai a kasuwannin duniya ya yi tashin gwauron zabo inda ya kai har dala 140. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda kamfanin mai na ƙasa NNPC ya sanar da samun ribar naira biliyan 37 da rabi a cikin kwanaki 30 na watan Satumba shekarar 2021 da muka yi bankwana da ita. Ribar da kamfanin ya samu ya karu da kaso 352 cikin 100 kenan idan aka kwatanta da ribar naira biliyan 8 da miliyan 290 da ya samu a watan Agustan shekarar. Babban manajan sashen hulɗa da jama'a na kamfanin NNPC, Malam Garbaddin Muhammad, ya bayyana cewa kuɗaɗen shiga da NNPC ya samu idan aka kwatanta da na watan Oktoban shekarar 2021, wato watan Agustan 2021, ya ragu da naira biliyan 191 da miliyan 900 zuwa naira biliyan 450 Da miliyan 450. Kashe kuɗaɗe kuma ya ragu da zuwa naira biliyan 412 da miliyan 920. Kuɗaɗen da aka samu daga ɗanyen mai da iskar gas a watan Satumba sun ƙaru zuwa dala 348 da miliyan 630 daga dala miliyan 224 da miliyan 290 da aka samu a watan Agusta. NNPC ya samu dala miliyan 8 da miliyan da dubu 380 daga ɗanyen mai, dala miliyan 55 da miliyan 250 daga iskar gas, sai kuma da dala miliyan 285 na sauran kuɗaɗen da NNPC ɗin ta samu. A nan kuma farashin gangar ɗanyen man fetur ya ƙara tashi a kasuwannin duniya, inda ya kai kusan dala 140 a kan kowace ganga sakamakon mamayar da Rasha take yi wa Ukraine. Rahotanni sun ce a Litinin ɗin nan an sayar da man akan dala 139 da santi 13 kowace ganga, wanda shine irinsa na farko tun wanda aka gani a shekarar 2008. Hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da ministan kuɗin Jamus da na harkokin waje ke gargaɗi akan ɗaukar duk wani mataki na haramta sayan man Rasha. A ranar Lahadi, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce suna duba yiwuwar hana Rasha sayar da manta a kasuwannin duniya, matakin da Jamus wacce ke shugabancin ƙungiyar G7 ke cewa ba mai ɗorewa ba ne, domin kuwa hakan zai hana su samun wutar lantarki a Jamus. Ƙasar Jamus na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka dogara da ƙasar Rasha wajen samun gas da man fetur, inda take sayan kaso 55 na iskar gas daga wurinta da kuma kaso 42 na man fetur. To daga ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da ƙazamin harin ta'addanci da ya hallaka sojin ƙasar Mali kusan su 30 a Mondoro, wato shiyar Mondoro da ke tsakiyar ƙasar. Wakilin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman akan aikin zaman lafiya da ke gudana a ƙasar Mali ya gabatar da saƙon ta'aziyyar majalisar ga gwamnatin riƙon ƙwaryar Mali da kuma jama'ar ƙasar tare da iyalan sojojin da suka rasa rayukansu. Wakilin ya jaddada aniyar rundunar MINUSMA ta majalisar wajen tabbatar da zaman lafiya a cikin Mali. Rundunar sojin Mali ta ce sojoji 27 suka mutu, a yayin da wasu 33 suka samu raunuka sakamakon harin 'yan ta'addan. Dakarun Ukraine na ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da cewa sojin Rasha ba su danna cikin birnin Kiev ba. Sojin Ukraine sun haƙa ramuka masu zurfi domin kewaye mashigar Kiev, a yayin da wasu kuma suka kafa shingaye akan hanya ɗauke da makaman roka da tankokin yaƙi. Magajin garin birnin Kiev Vitali Klitschko ya ce ba za su taɓa miƙa wuya ba. Ya ce a yanzu an ci gaba da gwabza yaƙi a Irpin da Bucha da Hostomel, dakarunmu na fafatawa. Abin da nake son shaida muku shine babu inda za mu, ba kuma za mu bar Kiev ba. Babu mai son mutuwa, amma dole mu tsaya mu kare 'ya'yanmu da iyalanmu. Burinsu na miƙa wuya, hakan kuwa ba za ta taɓa faruwa ba. Wato burinsu ne mu miƙa wuya, amma haka ba za ta taɓa faruwa ba. Gwamnatin Ukraine ta ce a Litinin ɗin nan za a ci gaba da tattaunawar sulhu a karo na uku a tsakaninta da jami'an ƙasar Rasha. Sai dai kawo yanzu Moscow bata tabbatar da hakan ba. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda ƙwallayen da Kevin De Bruyne da kuma Riyad Mahrez suka ci na daga cikin adadin ƙwallaye huɗu da suka baiwa Manchester City damar lallasa Manchester United da ci 4-1 a gasar Premier. Rashin nasarar da United ta nuna cewar, wato ta United ɗin ta nuna cewar a halin yanzu akwai tazarar maki 22 a tsakaninta da City a gasar Premier bayan fafatawar da suka yi a Lahadin nan. Har wa yau, kayan da Manchester United ta sha yana barazanar daƙile damarta a kan ƙoƙarin halartar gasar zakarin nahiyar Turai a kakar wasanni mai zuwa. Yanzu haka dai ƙungiyar ta Red Devils ta koma ta biyar, biye da Arsenal da maki ɗaya wacce ke matsayi na huɗu, wacce ita ma take da kwantan wasanni uku da bata buga su ba.
Liverpool ita ma da ke matsayi na biyu a bayan Manchester City tana da kwanton wasa ɗaya da bata buga ba. Nan kuma Aston Villa na zawarcin ɗan wasan Paris Saint-Germain da ke buga tsakiya Georginio Wijnaldum, kuma an shaida mata cewa za a sayar mata da ɗan wasan, wato za a sayar da ɗan wasan mai shekaru 31 a kan kimanin kuɗi fam miliyan 21, in ji jaridar Sport. Luis Suarez zai yi bankwana da Atletico Madrid idan kwantiraginsa ta ƙare a wannan kakar. Ƙungiyar Italiya ta Inter Milan da Ajax da Sevilla da wasu ma a Brazil da ake cewa sun matsu domin ɗan wasan sun matsu ɗan wasan mai shekaru 35 ya dawo cikinsu, in ji jaridar Marca ta ƙasar Spaniya. Newcastle ta ce a shirye take ta miƙa tayin fam miliyan 50 akan ɗan wasan Bayer Leverkusen Moussa Diaby mai shekaru 22, wanda darajarsu ta yi ƙasa idan aka kwatanta da fam miliyan 75 da ake biyansa, in ji jaridar Mail. Paris Saint-Germain na nuna zawarcinta a kan sake ɗauko ɗan wasan Everton Moise Kean, wanda ke zaman aro a Juventus zuwa kakar shekarar 2023, in ji jaridar Calcio Mercato ta ƙasar Italiya. Shugaban Barcelona Joan Laporta ya musanta cewa ƙungiyar ta soma tattaunawa da Borussia Dortmund akan Erling Braut Haaland, in ji jaridar Goal. Thomas Ricketts, mallakin babbar ƙungiyar league ta ƙwallon hannu Chicago Bull, wato Chicago Cubs, da hamshakin ɗan kasuwan nan Nick Candy sun kasance waɗanda ake alakantawa da yiwuwar saye Chelsea ɗin bayan da mai ƙungiyar Roman Abramovich ya sayar da ita, wato ya sanya ta a kasuwa, in ji jaridar The Sun wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.